To malam, idan aka duba da yawa za a ga wani abu da yake cire albarka ga nema ko ga yaro da ubangida, babu kamar ƙaramcin rashin ɗa'a ko biyayya. So, da yawa abu, wasu akwai wasu abubuwa ne da yawan matasa ko yara ko da suke tasowa ba sa gane cewa dalilin da yasa ban yi nasara ba, a'a baka da ɗa'a, baka da biyayya ne. So albarkar da ake samu ta hanyar ɗa'a da biyayya kai ka rasa ta, ba ta ka samu tausayin shi wanda yake jagoran naka. Malam, ban san menene za ka yi bayani game da falala da daraja da koyaushe ka yi biyayya, ka yi ɗa'a ga wanda ke sama da kai.
Gaskiya ne aka kalla, ai babu hanyar cin nasara a rayuwa irin biyayya. Shi yasa ayoyi da dama Allah idan zai faɗi sai ce ati'ullaha wa ati'ur rasula wa in tuti'uhu tahtadu. Ayoyi birjit, in dai har za ka yi biyayya abin da ake yi za ka zauna lafiya. Kaga hadisi annabi ya ce kullukum tadkhuluna aljannata illa man aba. Sahabbai suka tambaye shi wane ne bai so ya shiga, sai ce man ata'ani, wanda ya mun biyayya dakhala aljanna, wa man asani faqad aba, wanda yake biyayya kuma matsalar shi ce, shine ba zai shiga ba. To kaga biyayyan nan a kowane mataki tana da muhimmanci. Kamar mata da miji ne, shi yake ɗawainiya da ke yake komai, amma ba za ki mai biyayya ba, ai ko ba za ki ga abin da kike so ba duniya da lahira, kuma Allah na nan na jiran ki.
Gaskiya.
Haka zamantakewan mai gida da mabi yaro, kila yana dan fara jin kanshi yana rawa, kuɗi suna dan shigowa hannun shi, ya manta kuɗin mai gidan ne yake cin arziki, sai kaga ya dawo yana misbehaving da zai zo sai ya damula al'amura. Wani ma kuma kaga shi burin shi kawai ya karya mai gidan, shi ya miƙe.
Ya Allah.
Su kaga duk irin wannan cin amanan ba yadda za a yi mutum ko ya samu nasara yanzu nan gaba Allah ya ƙyale shi, domin haƙƙi ne akan shi kuma sai Allah ya tuhume shi. So yana da kyau matasa su cire wannan gigiwa, ka tsaya kai biyayya. Idan kai biyayya ne ma Allah zai kai ka inda baka yi tsammani ba. Kuma biyayyan nan tana zuwa daga shaidan mutane ne. A yawa ne yake magabatan suke ba da amsa a kai. To kaga idan mutum bai yi hali na ƙwarai ba kuma baya biyayya, kowa zai tofin alatsi ne akan shi. Kaga daga nan abin da ake nema ba za a samu ba.
Ba za a samu.
Shi yasa yana da mahimmanci kowa ya san irin abin da ya kamata ya yi. Shi yasa har wasu 'yan karin magana suke cewa idan har kana so ka yi shugaba, to ka koyi yaya ake bi ake biyayya.
Ok, idan kana so ka zama shugaba ko menene?
Eh, idan kana son zama shugaba nan gaba, to ka zo ka koyi yaya ake biyayya ga shugaba.
Eh. Ok.
Ka fahimci magana?
Eh, masu kallo da ya kamata su gama ganewa.
Yauwa, yauwa. To kaga misali yanzu idan aka ce ina so in zamo wani abu nan gaba, to kamata in san yaya ake ma na gaban biyayya.
Eh. To.
Idan ina musu wannan biyayyan ne, ana yi ana gyara, ana yi ana gyara, sanda na miƙe, to ni ba na zo shugaba, duk wanda yake bayana na san yadda zan yi na bashi hakkin shi kuma mu zauna lafiya da shi.
Eh.
To amma na yanzu kawai overtaking suke so.
Ok.
Yaro yana so dare ɗaya ne kawai a ce shi ne. Ba zai taɓa kallon ya aka aka biyo baya ba, sai ka ga mutum na reni ko wulaƙanta wani, wani bai ma kallon furfura ko shekaru ko girma. Ya kamata a ce inda da tarbiyya, ko da baka san mutum ba, ka girmama shi, ka darata shi, dan baka san da wa kake zaune ba. Watar malamin je wajen wani mai shayi, za mu sha shayi.
Mhm.
Sai wani dattijo yana zaune wajen, ni na ga yana da 'yan kuɗi, na ce baba a bashi shayi.
Mhm.
Sai ya ce a'a, na gode. Na dai matsa mai, ya ce to a bashi Lipton kawai.
Eh.
Wallahi malam muna zaune ban ji an yi minti 30 sai ga manyan jifa-jifai sun zo har da jami'an tsaro.
Eh. A, za a mi?
Wajen shi suka zo. Ina yin kura zan tashi ya danne ya ce zauna. Na ce ka yi haƙuri yalla.
Eh.
Ya ce a'a, ai ban san shi waye ba ne. To kaddara rashin kunya na mai, me zai faru a wani lokacin?
Kai, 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 kai.
Wallahi yana tashi ya ce duk wanda suka sha shayi a wajen zai biya, ni ma kuma ya ɗauko su 'yan kuɗin ya bani.
Ya ƙara maka.
Na riƙe nawa a karon kalla. To kaga misali a ce wajen ka wulaƙanta mutum ka samu riba yanzu, baka san da wa kake zaune ba.
Ah. Eh.
Ba san waye ba. Kuma tunda na ga na mutanen na san dai wani ne shi.
Eh, eh.
Ba halin kuma in tambaye shi, suna gani muna zaune da shi abinci. Ashe jiran su yake dama su zo su ɗauke shi su tafi inda za su tafi.
A'a.
To kaga in dai mutum zai tsaya ya biyayya a rayuwa ba za ka shiga wulakanci ba. Kuma mutane suna kallon ka daga nesa.
A'a.
Shi yasa har masana balaga suke cewa idan ka nuna mutum da yatsa haka, to ka kalli sauran yatsotsin ina suka kalla.
Mm. Mhm.
Ai kai suke kalla.
Na'am.
Suka ce to ka sani kai mutum ɗaya kake aibatawa.
Eh.
Idan mutanen duniya kuma na kanka kai. In suka tashi aibata kan ba za ta yi maka kyau ba.
Kaga indai mutum zai yi wannan tunanin suka ga eh to kaga tunda kai mutum ɗaya zaka mu'aibata, to bai kamata ba. To wanda suke kallon ka fa sun fi ka yawa. Wani jira yake dama a samu gaba sai ce ai gashi, in ma dan zamani ne har da hoto ko bidiyo zai ce ga hujja. To kaga saboda bibiyan da kai ma kake na rashin biyayya wa wasu, sai Allah ya haɗa mutum da wannan jarabawa.
Mm.
Kaga duk abin da mutum zai yi, mutane sun riga sun fahimci inda yake, kuma sun fahimci ba wai Allah ba ne a ran shi, kuma ba tarbiyya yake da ita ba. Irin shi ne kaga mutum ko wa'azi zai zo yana zage-zage, yana zagin, yana habaici, yana suka.
Mm.
Wannan ba kuma tarbiyya addini ba ce. Inda zaka bi shari'a kana zaman lafiya da kowa.
Mm.